An yi hira da wannan sunansa Segun Showunmi a podcast na Seun na Channel TV, inda ya ce idan 'yan Arewa za su ringa amfani da yawansu suna cin mutuncin 'yan kudancin Najeriya, to fa su za su fita daga Najeriya. Wato a hirar nan da aka yi da shi ya yi amfani, ya yi magana biyu mai muhimmanci sosai. Za mu yi tattauna akan wannan magana biyun da ya yi. Na farko ya ce ba yanda za a yi manya-manyan arewacin Najeriya, political elite na arewacin Najeriya, a ce sun gagara addressing ɗin issue na rashin aikin yi da kuma ba da social security and social net wa mutanensu, wato ba da aikin yi wa mutanensu. Talauci ya musu katutu, amma kuma su zo su ce za su yi amfani da yawansu suna musu barazana duk lokacin da ɗan kudu ya zama shugaban ƙasa. Ya ce in sun ci gaba da haka, to lallai fa za mu yi maganar raba ƙasa. Wato na farko shine za mu yi maganan yawa da ya yi maganan yawa, sai mu zo mu yi tattauna batun aiki. Sardauna ya ce wayannan mutanen kudancin Najeriya kun fi su yawa, kar ku ba su mulki. Idan kun ba su mulki, sun fi ku ilimin boko, to yana da wahala ku iya karɓan mulki a gunsu, ko za ku karɓi mulki zai ba da wahala. Saboda mutumin da ya fi ka ilimin boko, to yana da dabara da yawa yanda zai maka wayo, ko kuma zai amfani da ƙarfin security da yake da shi wurin ƙoƙarin ya juya mulki, ya ci gaba da mulki. Ok, maganan gaskiya, duk lokacin da ɗan kudu ya zama mulki, shi ya zai yi ya maintaining ɗin kujeran yake yi, ya zai yi ya kuma rage numbers na mutanen ƙarfin arewacin Najeriya. Wato na sha gaya muku, Okunomo da ya zo ya hau mulki yana da agenda. Muna cewa agenda, agenda. Me agendansa? Shine na farko, agendansa ya fito fili ƙarara, an gane shi cewa yana faɗa da mutanen arewacin Najeriya ne. Lokacin da Okunomo ya zo, sai ya fara kama mutanen arewacin Najeriya. Ya kama Professor Usman Shehu, ya kama Tambuwal, ya kama El Rufai, ya kama Malami, ya kama suna nan dai mutane da yawa. Amma abin da za mu lura a nan shine, ba wai mun ce ba su da laifi ba. Idan mutum yana da laifi, a kai shi kotu a yanke mishi hukunci. To amma wa'yannan mutanen fa ba su ne kaɗai suka yi mulki a under Buhari ba. Fashola ya mulki, Aregbesola ya yi mulki, ga su nan manya-manyan ministoci. Kai, akwai Fola, Director of Inland Revenue Service, lokacin da Buhari ya kore sa, ya saci kusan more than 500 billion. A lokacin Buhari ya kore shi, yaron Tinubu ne. Kun ga Tinubu ya kama shi? To kaga ajandan da muke maganan cewa ajandan shine yadda zai rage ƙarfin mutanen arewa. He believe cewa yadda zai musu barazana da EFCC, yana kama su, ana rage ƙarfinsu, saboda ba za su iya magana ba, ba za su iya magana yadda suke tutiya cewa sun iya siyasa ba, za su yi barazana suna da yawa, ba za su iya ba, ana kama su. So the voice of the North, ko ka yi ko ka so, El Rufai ne shine the voice of the North, saboda kaf arewacin Najeriya ba wanda ya kai El Rufai. Idan ya yi magana, saƙonsa yana tafiya ba tare da tsoro ba, ba tare da shakka ba, kuma yana jijjiga gwamnati, yana iya kada gwamnati, kuma ya yi shi a 2015 da ya kada Jonathan. So Tinubu ya riga da ya fahimci cewa by kama El Rufai, to zai zama mashi mafi sauƙi wurin wayansu al'amuransa zai ci gaba da yin shi. Kun ga da ya kama El Rufai ya caging nashi, ya san cewa El Rufai zai ci gaba da criticizing ɗin policies nashi da programs nashi da project ɗin shi. Already El Rufai ya fara maganan cewa a office ɗin Accountant General ana cire 100 billion every month. Ya yi maganan bashin da ake ciyowa da sauran abubuwa. To baya son wanda zai criticize government nashi. Anything criticisms na government, Tinubu baya so. So ya san El Rufai idan yana free, to zai ci gaba da criticize government nashi. Sannan kuma barazana ne gare shi, because mutanen arewacin Najeriya ba za su zaɓe shi ba. Kun ga wannan fannin, sai ya zamana cewa resources na ƙasa, dukiyan ƙasa, ana samun kuɗi idan an sai da mai, ana samun kuɗi idan an karɓi haraji, sannan ana karɓan bashi. Amma ina ake kai kuɗin? An cire subsidy. Da aka cire subsidy, ina aka kai kuɗin? Me ake da wannan kuɗin? Shin kuɗin subsidy da aka cire ya kamata a ce shine za a muku capital project, shine za a biya ku duk wani expenditure da ake yi, a abubuwan da ake kashewa, duk wani ayyukan da ake yi, to shine da kuɗin da aka cire na removing da aka wannan subsidy da aka ce an cire shi.
Wannan subsidy ɗin nan shi ne zai kawo wannan kuɗin za a yi duk wani capital project da shi za a yi. To amma sai ya zamana cewa bashin da ake karɓa ma bayan 3 3 month ko 4 4 month za ka ga ana karɓan bashi. Kuɗin da ake karɓa a tarihin shugabannin da suka taru gaba ɗaya ba su kai wannan gwamnatin karɓan bashi ba, because gwamnatin nan sun karɓi 200 plus trillion bashi ne. So ya zamana cewa kuma ba wanda zai iya gaya mishi gaskiya. Duk wanda ya fito ya gaya mishi gaskiya, to zai yi rib da shi ya kama shi. Kun gane? So ajandarsa shine ya zai ya rage ƙarfin mutanen arewa, yanda suke tutiyar maganan yawa da kuma yanda suke maganan siyasa da za su kada kai, ya rage musu ƙarfi. Kuma ya fara amma bai yi nasara ba. Wannan na farko kenan. In an zo batun manyan arewacin Najeriya na rashin ba da social security wa mutanensu su rage raɗaɗin talauci, maganar gaskiya muna da yawa. Sannan manyan arewa suna da kuɗi, amma kuma idan sun saci kuɗin ba sa investing a yankinsu, sai su je su yi investing a ƙasashen Turai, daga su sai yaransu suke jin daɗi. Shine maganan gaskiya. Unlike mutanen kudancin Najeriya, yanzu misali zan ba da misali da Wike da kuma Dangote. Wike ya saci kuɗi amma ya zo ya yi kamfani a Abuja. In duk wanda ya san kamfaninsa, ya yi kamfani mai kyau, mutane fiye da 5,000 suna enjoying ɗin gwamnati kamfanin Wike a Abuja. Yana sai da ruwa, yana sai da drinks, duk abubuwa ana yi a kamfanin shi. Mutane ya appointing mutane fiye da 5,000, ana samun kuɗi. To a arewacin Najeriya akwai wanda suke samu wannan kuɗin, amma ba za su buɗe kamfanoni wanda za a rage raɗaɗi ba. Inda a ce kowane state arewacin Najeriya yanda suke satan kuɗin nan suna buɗe kamfanoni, to sai ga arewacin Najeriya talauci ya ragu. So manyanmu sun yi ƙoƙari wani fanni, wani fanni kuma sun yi failing warwas. Shine maganan gaskiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu.